Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya karɓi jagorancin wani muhimmin taro wanda aka gudanar a yau a fadar ce a cikin babban birnin ƙasar Ouagadougou na ƙasashen AES wanda suka halarta daga ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Kotu tana diba yiwuwar kora tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed daga cikin ƙasar Nijar zuwa cikin ƙasar Libya. Kaftin Ibrahim Traore ya karɓi ragamar wani muhimmin taro da aka gudanar a yau a fadar shi a yau ranar 2 ga watan 9 shekara ta 2024. Taron da ya gudana a ƙarƙashin fadar tashi ya samu halartar mambobi daga cikin ƙasashen na AES, inda daga ƙasar Mali Major Abdullahi Maiga shine ya wakilci ƙasar Mali a taron da aka gudanar, inda ya wakilci ƙasar shi kuma da sunan shugaban ƙungiyar na AES Assimi Goita. Daga cikin ƙasar Nijar, Janar Mohamed Tumba shine ya wakilci ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yau a taron da ya gudana a ƙarƙashin fadar ta shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore. Makasudin dalilin da ya sanya aka gudanar da wannan taron a yau a cikin ƙasar ta Burkina Faso, shi dai taron yana da alaƙa da wasu fararen hula da aka yi ma kisan gilla a wani hari na ta'addanci da aka kai a ranar 24 ga watan 8 ɗin da ya gabata a cikin ƙasar ta Burkina Faso a wani ƙauye mai suna Barsalogho, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane fararen hula da dama. Dama wasu 'yan ta'adda, inda daga ciki har ma da ma'aikatan sojoji sun kwanta dama. Colonel Major Abdullahi Maiga ya gabatar da jawabi lokacin da yake tura saƙon ta'aziyya ga al'ummar na Burkina Faso, inda yake cewa ba iya ƙasar Burkina Faso ba ne kaɗai ake zaman makoki, duka cikin ƙasashen AES ake zaman makoki da jimami na rashin wannan bayan Allah wanda harin 'yan ta'adda da ta'addanci ya ritsa da su a wannan lokaci. Ya ce ba shakka wannan abu yana daga cikin wasu muhimman abubuwa wanda shugabannin ƙasashenmu suka ba gaba. Ya ce kuma hakan ba zai sanya su sare gwiwa ba, ba zai rage musu ƙarfi ko kuzari ba a lokacin da suke ci gaba da yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Ya ce a 'yan kwanakin da suka gabata, duk hada ma 'yan watanni wanda suka fice, ya ce ba shakka an samu ragowar har-haren ta'addanci a cikin ƙasashenmu gabaki ɗaya. Ya ce kuma wannan alama ce kaɗai, wannan kaɗai alama ce wadda take nuni da cewa shugabannin suna yaƙi akan muhimman abu, kuma ba shakka suna samun nasara akan abin da suka ba muhimmanci a wannan lokacin. Kuma alama ce ta nasara domin ana samun raguwa sosai. Haka zalika ana samun 'yan ta'adda da dama wanda ake murƙushewa a farmake-farmaken da ma'aikata suke kaiwa a lungu da saƙo na cikin ƙasashen na AES. Ya ce ba shakka al'ummar ƙasashen AES suna taya wannan mutane na wannan gari na Barsalogho jimamin rashin 'yan uwansu da suka yi, kuma ba shakka al'ummar ƙasashen AES suna tare da su. Ya ce ba shakka in nan da ɗan ƙaramin lokaci shugabannin wannan namu za su yi nasara akan wannan muhimmin abu wanda suka ba gaba. Kuma babban burinmu shine a waye gari a ce yau harkar ta'addanci ta ƙare a cikin ƙasashenmu gabaki ɗaya, kuma ina mai tabbatar muku akan cewa za a samu nasara akan wannan abin. Daga ƙarshe sun jinjina ma sojojin ƙasar Burkina Faso, sun kuma ba ma 'yan uwansu da danginsu haƙuri wanda suka yi rashi na 'yan uwansu a wannan yanayi. Kotu tana diba yiwuwar korar tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kwata-kwata. Tun bayan cire mishi rigar kariya da aka yi a watannin da suka gabata, kotu tana diba yiwuwar yanke mishi mabambantan hukunci, inda a kwanakin da suka gabata kotu take diba yiwuwar yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar harbewa da bindiga. Daga baya kuma ana diba yiwuwar yanke mishi wani hukunci saɓanin wancan na farko na kisa. Sai dai kuma a yau kwatsam sai muka wayi gari da wani sabon labari wanda jaridar Actualite ta rawaito, inda take nuni da cewa ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana diba yiwuwar korar tsohon shugaban ƙasar daga cikin ƙasar Nijar zuwa cikin ƙasar Libya, inda suka ayyana cewa ƙasar Libya ita ce ainihin ƙasar shi ta haihuwa. Za ta kora shi cikin ƙasar ne domin samun salama da irin matsantsalu da rikice-rikice da ake fama a cikin ƙasar. Ta ƙara da cewa wannan hukunci shine wanda ake diba yiwuwar aikata aiwatarwa akan tsohon shugaban ƙasar a halin yanzu. Sai dai ba a san abin da gobe za ta haifar ba, za ta iya kasancewa a canza yanayin hukuncin da ake ƙoƙarin yanke mishi duba da yanda yake da tarin laifuffuka a cikin ƙasar. Tun a kwanakin baya dai lauyoyin sun yi ƙoƙarin yi mishi wasu tambayoyi.
Inda shi tsohon shugaban ƙasar yake ba da haɗin kai ta hanyar amsa tambayoyi. Sai a farkon makon wannan ne aka yi nasara inda ya amsa wasu tambayoyi, kasantuwar akwai lauyan shi a zamane kusa da shi. So dai a halin yanzu komai yana iya faruwa da shi tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed, ko hukuncin kisa ko ɗarmi ko kuma hukuncin fiddawa daga cikin ƙasa tare da yanke mishi duk wata alaƙa da yake akwai da ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin CNSP bata bayyana wani dalili na yin hakan ba. Haka zalika ma bata karyata ko gaskata labarin na Actuality ba, labarin da ta rawaito a safiyar yau ranar 2 ga watan 8, 2 ga watan 9 shekara ta 2024. Zandar TV Bentka ce ta shirya muku wannan bidiyon. Fatan kun nishaɗanta da wannan labarin.